A Katsina duka Umar da yake yi game da kawo matsalar tsaro. Sannan shi kan shi Dauda Lawal, a idan ka cire duk wani ra'ayi, ƙoƙarin da yake yi ne ga cewa ya kawo tsaro. Amma bai kamata ga gwamna ba ya yi channel energy ɗin shi gaba ɗaya kacokan wajen siyasantar da abin da ya shafi tsaro. Ni tunani na mulki, a to ba shi kan shi mutum yana son mulki ba, Allah ya ka Dauda.
Ƙwarai ko.
So dan me yanzu kuma zai ga cewa a'a, sai ya ma minista bita da kwalli, sai ya yi mai zarge-zarge, sai ya mai helhi, sannan Allah zai sashi ba shi mulki? Ni ga tunani na duka wannan bai kamata ba, duka musulmi muke, Allah zai tambaye mu. Gwamna Dauda Lawal, ka tsaya kai abin da ya kamata, abin da ya shafi matsalar tsaro.
Matsalar tsaro.
Sannan ina kira ga individuals da suke masu maganganu game da matsalar tsaro, waɗanda ba su san wani abu da shafi tsaro ba, ba su da sa hannu, suna ƙoƙarin su satar da matsalar tsaro. Yanzu shekaran jiya maganar da shi mai yawu da magana da yawun gwamnatin jihar Zamfara, Mustapha Jafar Kaura, ya zo ya yi na cewa wai tsohon gwamnan jihar Zamfara, kwamishinan tsaro, yana da sa hannu wajen sace yara ɗalibai 'yan mata na makarantar sakandare da ke Jangebe.
Suleiman Idris.
Kaga wannan magana kai da ganin ta ka ɗauka gaskiya kai ka san cewa wannan magana kawai magana ce wadda za ta iya rura wuta, za ta iya dada zanne tsaye, za ta haifar da wata masifa wadda fiye da wadda muke ciki.
Tabbas.
Saboda haka kira na ga siyasa ba hauka ce ba, ya kamata mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Gwamnati ta zo, lokacin ta zo na gwamnati ta zo ta yi, babu abin da bata haɗi ba against gwamnati ta wuce game da matsalar tsaro. Sannan yanzu kuma babu abin da ba su haɗi ba game da minista daga ciki. Ka kusa a ce wannan gwamnati, ni ina zargin cewa ina zargin wannan gwamnati da siyasantar da matsalar tsaro kusan kashi 80% a nan jihar Zamfara. Saboda kira na ga 'yan siyasa da mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata game da matsalar tsaro a jihar Zamfara, mu ji tsoron Allah.
Mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, kai tsaye kuna da tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda za ku iya kamo mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da kuma wasu group groups na WhatsApp. Kuma kamar da kuka sani dai, wannan gidan TV yana da mazauni kan titin bypass, dabra da ofishin Sanan Jaji, dabra da filin jirgi, kusa da kuma junction na Tsauni. Domin masu neman ƙarin bayani ko a tallata mata hajar su, za su iya kiran mu a wannan number 07064 2010 43. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Kuma kamar da kuke gani a wannan ɗakin namu, a karo na uku ko na huɗu muna an san bakuncin Honorable Hassan Muhammad Maru, tsohon mataimaki na musamman ga mai girma Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, kuma ministan tsaro na halin yanzu. Honorable, assalamu alaikum, muna barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kasancewar a tun lokacin da ka shigo wannan ɗaki namu mun san akwai muhimmin saƙo wanda kake, kasancewar ka lauya, kuma kasancewar ka activist, kasancewar ka kuma comradeship, muna gayyato ka domin ka tattauna irin abubuwan da ke faruwa yau da kullum. Kuma yau mun gayyato ka ne domin ka muna bayani akan fashin baki akan al'amuran da suke faruwa a siyasar jihar Zamfara. Me za ka ce game da wannan dambaruwa da ke yawo a kafafen yaɗa labarai, kama daga jam'iyyar APC, jam'iyyar ka, da kuma jam'iyyar PDP? Me za ka ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A al'ummar jihar Zamfara da kai da kake saurare na, ina farawa da sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. Wato kamar yadda ka yi bayani kuma ka yi ta ƙoƙarin cewa sai na zo na ɗan yi a ansa goron gayyata wannan TV, na yi tsokaci akan wasu al'amura. So na ɗaya na yanke shawara saboda na ɗaya a matsayina advocate, activist kuma ɗan siyasa.
3 in 1 kenan ko? So abubuwa suna ta faruwa, amma abin da ya fi ɗaukan mun hankali a cikin tafiyar siyasar Zamfara shine abin da ya shafi yadda ake siyasantar da sha'anin tsaro a jihar Zamfara. Musamman idan ka duba na shekaran jiya, na ga wani video clip ko ana aka yi fira da shi na wani kansila daga mazaɓar Faro Magami, Honorable Bello Hussaini, inda yake ta'allaka wasu zarge-zarge ga ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara na cewa bayan sati ɗaya da rantsar da shi a matsayin minista aka ɗauke musu sojoji daga yankinsu. Su kuma yana zargin cewa akwai sa hannun shi kanshi tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro, na ɗauke wa'annan sojin da aka yi. A baya ga wannan, na ji a shekaran jiya, ko a ina ya yi video clip ɗin ko a ina aka yi da shi, mai magana da yawun gwamnatin jihar Zamfara, Mustapha Jafaru Kaura, na yana bayani akan cewa yana zargin tsohon gwamnan jihar Zamfara ko ministan tsaro Dr. Bello Murtala Maradun da haɗa kai wajen sace ɗalibai 'yan mata na makarantar secondary school da ke Jangebe da irin wasu abubuwa da suka shafi irin wa'annan. So tsakani da Allah, abu na farko da zan fara yin bayani shine 'yan siyasa, musamman ɓangaren PDP, suna ƙoƙarin su siyasantar da sha'anin tsaro a jihar Zamfara. Dalili na kuwa shine, alhamdulillahi, kowa ya ga ƙoƙarin da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro, ya yi lokacin da ya zo yana gwamna akan abin da shafi sha'anin tsaro, tun daga kwamiti da ya yi da kuma based on recommendation na kwamiti ɗin aka ga cewa ya kamata a yi sulhu, saboda matsala ce wadda aka gada. Kuma a matsayin shi na wanda aka rantsa a matsayin gwamnan jihar Zamfara, ya zo ya yi duk abin da yake iya yi domin ya ga cewa wannan matsala ta kau a cikin faɗin jihar Zamfara. So alhamdulillah, kuma we give him a kudos for that. Ban tunanin akwai wani gwamna a Najeriya mai hankali, mai tunani, wanda za a cewa wai yana da sa hannu wajen taɓarɓarewar tsaro a yankin shi. Wallahi ban tunani ko ya kake. Saboda haka adalcin da ya kamata a ce an yi ma wannan bawan Allah shine na ɗai, a yaba da abin da ya yi akan matsalar tsaro, kuma a jinjina mashi. Ya yi kwamiti, ya yi ƙoƙarin sulhu ga wancan lokacin based on recommendations da aka yi, aka ce sulhu was the only option. Kada ka manta, wannan sulhu da mai tsohon gwamnan jihar Zamfara ya yi, ba shi kaɗai ya yi shi ba. Kusan neighboring state, Katsina ta yi sulhu, a Niger ta yi sulhu, da sauran ɗaiɗaiku wanda ake ganin cewa ga wancan lokacin reconciliation with the bandit was one of the options ne da za a yi a ga cewa an yi tackle ɗin insecurity. Sannan I believe, ba zan ce ma na shiga cikin gwamnati tsundum ba, amma a matsayina na ɗaya daga cikin waɗanda aka baiwa muƙami na mataimaki na musamman, kuma wanda yake bin abubuwa yana gane da yadda abubuwa suke tafiya, musamman a siyasance, a zamanance, yau babu abin da ke ɓoye. So ina da tabbacin cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, kwamishinan tsaro, lokacin da ya kawo maganar sulhu, ya yi shi ne in good faith, kuma ga wancan lokacin an ga irin nasarorin da aka samu.
So amma zarge-zarge sun biyo baya daga ɓangaren adawa, wanda ya kai fagen yanzu ana gaba ɗaya ana ƙoƙarin gwamnatin PDP a ƙarshen jagorancin da Dauda Lawal tana ƙoƙarin ta siyasantar da sha'anin tsaro na jihar Zamfara gaba ɗaya. Dalili na kuwa shine wannan bawan Allah da ya zo, he try his best. Sannan a ɗan siyasa tabbas akwai adawa ga siyasa. There is no option that a shi kan shi mutum lokacin inda a adawa ya yi, Allah ya kawo shi gwamna. Dauda Lawal Dare adawa ya yi, Allah ya kawo shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Ita a siyasance, ita adawa ita ce wato ƙashin baya na ci gaban kowace irin siyasa. Amma idan za a yi adawa, a yi mai tsafta, a yi ta tsakanin da Allah. Dukan musulmai muke, dukan mu za mu koma ga Allah, kuma Allah zai tambaye ku. Lokacin da Dauda ya zo a kamfen ɗin shi, ya zargi tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro da yin riƙon sakai na kashi game da abin da ya sha'anin tsaro. Ma'ana gaba ɗaya ya ta'allaka 60% ko in ce maka 70% na energy ɗin shi ya tana ɗin shi kan matsalar insecurity. Wannan bawa Allah ya zo ya tallata ta hajji ta rescue mission, mutanen jihar Zamfara suka saya with good faith na cewa tabbas he will do the needful. Kuma alhamdulillah, I can rate him in terms of ƙoƙarin da ya na security da infrastructure. I can rate the present governor 40%. He did his best, kuma I wish him well. Amma bai kamata a ce gwamna, sitting gwamna gaba ɗai yana ƙoƙarin ya siyasantar da abin da ya shafi sha'anin tsaro ga jihar shi. Dalili kuwa shine kayi siyasa da tsaro, a ka zo ka kawo gwamnati, maimakon ka mai da hankalinka wajen abin da ya kamata ka yi domin haka cewa you deliver to the good people of Zamfara State wanda suka baka mandate, suka zaɓe ka, kuma suka samu confidence cewa you can do it, you can deliver. Kuma yanzu still bayan wannan kuma kana ƙoƙarin ka ƙara siyasantar da harkar tsaro. A wannan ba da ake zargin shi da cewa a wato tsohon gwamnan jihar Zamfara, kakkamanci lokacin da za a bashi wannan mukami, hukumar DSS ta wanke shi na cewa bai da wata sa hannu da duk wani abu wanda shafi harkar banditry a jihar Zamfara. Sannan bugu da ƙari, a EFCC duk wasu zarge-zarge da ake mashi na cewa ya yi badakala daga ɓangaren adawa, ta wanke shi cewa bai da sa hannu, ko kuma a zargin da ake mashi na wannan abu, haka abun ba haka yake ba. So kuma shin yanzu a matsayinka na mai ilimi, mai hankali, a matsayina wanda muke magana da kai yanzu, shin kai yanzu idan ka zo a matsayinka na adawa, magana kaza aji ko hukumar DSS da ta ce wannan da ake zargi bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza?
Hukumar DSS.
So amma yanda idan yau Matawalle ya zargi tsohon gwamnan da yanzu akan wani abu wanda ya shahi sha'anin tsaro, yana da wannan dama. Idan Dauda Lawal ya zarge shi akan wasu abubuwa, yana da wannan dama. He has every right to do that. Amma kada ka manta, lokaci ya yi na ya kamata a daina pointing accusing fingers ga shi kan shi sitting minister, tsohon gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare. It's high time for you to do the needful, ka tsaya kai abin da ya kamata, abin da ya shafi sha'anin tsaro. A maganar cewa wai an da sa hannun shi aka ɗauke sojojin daga Maradun, ni ina ƙalubalantar duk wani wanda ya faɗi wannan magana, saboda babu wani mutum mai hankali, mutum mai natsuwa, babu wani mutum wanda hankalin shi yana a kan shi a ce har Allah ya sa kayan mukami har na gwamna, kana ministan tsaro, a ce wai da sa hannunka ake riƙon sa kai na kashi akan matsalar tsaro na yankinka. Ban yadda ba wallahi.
Da waya.
So saboda haka duka idan ka duba yanda ake maganganu akan matsalar tsaro, ina zargi matuƙa Da wannan makaraban wannan gwamnati da yin dumu-dumu da siyasantar da matsalar tsaro a jihar Zamfara.
To amma kai honorable, kana ganin shi wannan kansila ya fito a yanki guda na tare da tsohon minista, ana ce ministan tsaro na halin yanzu, kana ganin ba yana da fact ba shi yasa ya faɗa ma duniya cewa ga halin da suke cikin ga abin da ya faru?
Alhamdulillah, wato ga kundin tsarin mulki, dimokuraɗiyya ta baya dama ba kowa ɗan ƙasa ya faɗi, ya tofa albarkacin bakin shi akan kowane al'amari. Amma kada ka manta, mere speculations, mere accusations ba su iya zama, cannot be considered as facts. Idan yau ka zo ka ce mun kai wani abu, to ya kamata ka kawo hujja. Ko ga addinin Musulunci, kula Allah dukan musulmi ke, Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
bayan
Ina tabbacin cewa wannan kansilan bai da masaniya ƙwara zarra ga abin da shahi sha'anin tsaro. Ƙage ne, abin ba haka yake ba, ƙarya yake yi. Sannan tsakanin hukumar DSS da ta yi wanke wannan bawa Allah ta ce bai da abin ga, tsakanin ɗan wani wanda yake ƙoƙarin ya kare muradun uwayen gidan shi da kare muradu ne da na jam'iyya ce, wace magana zaka bi? Saboda haka maganganu ne waɗanda idan ka duba ga sunan ana ta bitar kwalli ga tsohon gwamna kuma ministan tsaro, a ce yayi kaza, a ce yayi kaza, a ce yayi kaza. Ni ina zargin wannan gwamnati da tsunduma 100% wajen siyasantar da matsalar tsaro a jihar Zamfara. Kuma kirana ga wannan gwamna Dauda Lawal shine lokaci bai yi ba na siyasa da kanshi da shi kanshi minista da Bello Muhammad Maradun na cewa da su shift their thought, su yi abin da ya kamata based on their respective roles. Wannan gwamna ne, wannan minista ne, kowa ya abin da ake expected din shi domin ci gaban ƙasa, domin ci gaban al'umma. Idan lokacin zaɓe ya zo, kada ka mance zaɓe ana yin shi at the fall, zaɓe voting ake zuwa a yi. Saboda haka idan kana da abin da ya kamata ka faɗa wa mutane, so wannan ne ya kamata a ce an maida wato hankali, ba wai mutane sun baka mandate shekara 4 a matsayin gwamna ba, ka tsaya kana ta pointing accusing fingers, wannan bai yi kaza ba, wannan bai yi kaza ba. Idan wannan ka ce wannan bai yi kaza ba, it's high time for you ka tsaya ka yi abin da ya kamata domin a samu maslaha. Kada ka manta, duka shugabanci ko na rina, wallahi wallahi sai Allah ya tambaye ka ya kai mulki, wani irin ƙoƙari ka yi na kwatanta adalci. Sannan ba wai matsalar tsaro ba, duk abin da ya shahi al'umma sai Allah ya tambaye ka. Muna taking ɗin siyasa lightly, muna ganin cewa kamar muna ƙoƙarin mu cire addini a cikin siyasa. Siyasa, kalmar siyasa ma addini ce. Saboda haka ni ina kira ga shugabanni, ina kira ga 'yan siyasa da mu ji tsoron Allah, da mu tsaya mu yi abin da ya kamata, mu daina ƙoƙarin aibata wasu ba saboda ƙoƙarin mu cimma burinmu a siyasance. Wannan kira na kenan ga dukkanin 'yan siyasa na jihar Zamfara, ga dukkanin shugabanni wanda Allah ya ɗora ma, wato ya ɗora ma amana ta al'umma, su tsaya su sauke nauyin da Allah ya ba su domin a ciyar da jihar Zamfara gaba. Domin muga cewa wannan matsala da ke addaban mu Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Amin.
Sannan ina zargin a wannan gwamnati ta jihar Zamfara na rashin haɗin gwiwa da shi kanshi minista wanda ɗan jiha ne, ɗan ƙasa ne, na su haɗa kai su ga cewa ya za a yi a ga cewa matsalar tsaro an magance ta a jihar Zamfara.
da shi da gwamnan su
Sai siyasa ta shiga ciki na cewa ni ba zan je wurinka ba saboda ina ganin cewa kai maƙiyina ne, ina ganin cewa kai ɗan adawa ta ne, saboda haka ba zan nemi wani abu ba wanda yana iya zama maslaha ga cigaban al'umma da gare ka ba.
Wannan kuskure ne ga shi gwamna Dauda Lawal Dare, wanda ya kamata ya gyara shi.
Amma ai shi ministan dukkansu a jihar Zamfara suke, kuma ba su da wata jiha da ta wuce wannan jiha, duk inda za su je. Na so da ka haɗe gaba ɗaya ka yi kira na musamman, kasancewar Allah Subhanahu ta'ala ya ba mu dama ko ya ba mu wata ni'ima wadda samun ministan tsaro, kuma ya kasance a jihar Zamfara kuma tsaro na addaban mu. Shi kuma gwamna is a great opportunity
Kamar ce a Najeriya muna operating in federal system of government. State are autonomous. Sannan security yana cikin abin da shafi security, tsarin tsaro yana cikin abin da ake ce ma wato a concurrent legislative list, wanda gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha suna da haɗaka, kamar ilimi, kamar noma. Saboda haka security ba abu ne kawai da shafi gwamnatin tarayya ba. Kaka ji an ce a gwamnatin tarayya tana da sojoji, tana da 'yan sanda. Shi yasa even now constitution ya ba da state are advocating for state police. Sannan idan ka duba yanzu, wannan ai within power ce ta gwamna na yi askarawa da aka yi is within his power, saboda state security outfit domin su taimaka ma wato federal agencies like police, like civil defense, mobile army, domin a ga cewa an magance wannan matsala ɗin. Mutane da dama ba su san abin da ya shafi sha'anin tsaro ba. Sha'anin tsaro is a concurrent list. Sannan me yasa ake ba gwamna, sitting gwamna, abin da kuɗin da aka ce ma security boards? Kuɗi ne waɗanda ake bashi ba don kun yi ba, na a ga cewa an samar da tsaro ga kowace jiha. Babu duk wata babu gwamna da bai ansa security boards over ga wancan lokacin over 300 million naira, domin ya yi clearing abin da ya shahi a allowances na security da sayan motoci da duk abin da ya kamata. Kuma ga wannan lokacin ma kusan sun yi triple. Yau security boards na jihohi sun kai over 1 billion naira duk, yes, duk each and every month gwamna a wannan. So saboda haka ba abu ne kawai a ta'allaka matsalar tsaro ga ministan tsaro ba, ga gwamnatin tarayya Bola Ahmed Tinubu. No, kakamanci in ka diba wasu jihohi yanzu kowa ya san irin ƙoƙarin da shi kan shi sitting gwamna na Borno, Professor Zulum, ya yi game da kawo ƙarshen matsalar Boko Haram a jihar shi.
Professor Zulum.
Ina tunanin kana bi da ni.
Sosai ko.
Kowa ya san irin ƙoƙarin da gwamna.
To honorable, abu na kusa da ƙarshe, kasancewar jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda ta cika ta baki.
No.
Za mu iya cewa duk wani gwamna a jihar Zamfara a jam'iyyar APC da wayancan wanda suka wuce tun daga 1999.
No.
Kuma akwai rikici wanda yana iya tasowa a nan gaba. Siyasar gida-gida, gidan Matawalle, gidan Sanin Jaji, gidan Wamban Shinkafi, gidan waye, gidan waye, gidan waye. Wani shawara za ka bayar, kasancewar ka matashi kuma ɗan gwagwarmaya wanda tsohon mai baiwa gwamnati shawara kake a wancan gwamnatin? Na samu haɗaka, saboda bayan za a ci nasara ba tare da haɗin kai.
Masha Allah, kamar yadda ka ce, a shawarar da zan bayar a nan ga jam'iyya ta hamayya, jam'iyya ta APC a jihar Zamfara, shine na ɗaya a haɗa kai. A samu haɗin kai da haɗin gwiwa da kuma soyayya tsakanin juna. Idan aka haɗa kai, yawan mu zai amfane mu, kuma ina da tabbacin cewa Allah zai ba mu nasara. Duk inda ba a haɗa kai ba, to nasara babu, ba a taɓa samun nasara ko wace iri ce. Saboda haka kira daga dukkanin members na magoya bayan jam'iyyar APC na a haɗa kai a yi abin da ya kamata, musamman magoya baya da shugabanni, domin a ga cewa an gudu tare an tsira tare. Ina tabbacin cewa idan aka samu haɗin kai ga jam'iyyar APC, ina tabbacin cewa insha Allah jam'iyyar APC za ta samu nasara ga zaɓen da zai zo bi izinin
So honorable, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu da kuma wannan sharhi da kuma wannan fashin baki da kuma wani raddi da duk dai kan mayar ga abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara, kama daga abin da ya shafi siyasar jam'iyyar APC. Da haka muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu. Mun san akwai abubuwan da za ka faɗi, amma dai mun raba abun lokaci bayan lokaci dan program ɗin zai fi sha'awa kuma zai fi tafiya.
Barista, muna godiya once again.
Masha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Hassan Muhammad Maru, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon gwamnan jihar Zamfara. Wassalamu alaikum.